Ali min al-ilmi. Yace ya baba, ni fa akwai abin da ya zo min na ilimi malam ya tika. To nan fa matsalar take, abin bai zo maka ba kai. To cewa idan ka je ka gaya babanka haka, ya kake jin za ku yi da jama'a gari? Cewa za a yi baban nashi ma cewa ya bai da ilimi. To nan ya Ibrahim ya ce to ƙarya yayi? Ai ba ƙarya ba ce. Babansa yana can yana hauragiya, shi kuma ga ilimi ya zo masa. Sai ce fatta bi ini, ka yi min biyayya ahadika. Ka ji karatu, ka ji wani gurin wa aka ce wa uba biyayya ba ɗa ba? To a ɓangaren addini, in ɗanka ya fi ka ilimi, ka bi shi. Wannan kisa abin da take karantar da mu kenan. Ya ce kai mun biyayya ahadika in kwatanta maka siraɗan sawiyan, hanya mai tsari. Duk sanda ka haifi ɗa ya zo ya fi ka, wallahi ka bi shi ka ƙaru. Kakka ce a gabana uwar shi ta sha da shi nono in haife shi ya zo kuma ina karatu. To baka yi karatun ba shi yasa. Amma ai a gaban ka ka haife shi, uwar ta sha da shi nono, ya kuɗi kuma ya baka kuɗin, har ma roƙon shi kuɗi kake. Ko ba yi wannan? Da ka ji gari ya tsaya za ka kira ka, to kai ka san baiwa masara mu ta tafi ko shinkafa ta tafi. To in ya ilimin ma kira shi ka ce kai yau ba ka ƙara min karatu ba. To nawa za ka samu? Ai yadda ka roƙi kuɗin, ka roƙe shi abin da Allah ya hore mai na ilimi. To amma fa kalilan ne fa. Yawan shekaru ake kallo? Kawai ya fi ka ilimi. Ga uba annabi, ɗa annabi. Allah ya nuna ɗan ya fi ilimi. Allah ya ce mun sa wa ɗan hannu a hukuncin da ya shine daidai da namu. Annabi Dauda da wa? Da Suleiman. Fa fahamnaha Sulaimana. To amma sun kama gaba da Dauda da Suleiman saboda ba irin ka ba ne. Kai kana yin hukuncin ya zo ce baba, ina ga ayan nan fa a duba ta. Baba ba ka ta ce ta za ka idan kaza kaza ka ni za ka fara yi wa haka tun ba a uwarka ba ne karatu kuma bai yi ba har lokacin kuma ai ban shi ake yi a ƙaru kamar yadda aka yi da Dauda da Suleiman. Ya ci gaba da wa'azi.